Azumi zai saka ka halattattun abubuwa a katange ka gabarinsu na wani lokaci, ci da sha da komai. Kuma bai takaitu ga ci da sha ba. Yadda aure bai takaitu ka ci da mata ko ka sha da ita ba, ke ma bai takaitu ki masa girki, ki masa kaza ba. A'a, aka ce sai ka sealing bakinka, sai ka kiyaye me zaka faɗa. Shi ma haka aure. Saboda haka sai ka gama ɗaukan ɗawainiyar iyalanka gaba ɗaya, amilatun nasiba, kai musu magana, kai musu magana cutarwa da gori, su tsane ka. Mafiya yawan waɗanda suka fi tsanar iyayensu masu abin hannu ne da suka ɗau ɗawainiyar 'ya'yan suka shagwaba su. Talakawa kaɗan ne za ka ga 'ya'yan suna munna uban ya mutu. Amma kaji ana munna farar gawa, wanda ya wadata su ne, amma ba su wadatu ba, suke ganin abin da ya riƙe ya fi yawa. Ba su suka nemo masa ba. Ba su suka yi masa komai ba. Su saboda haka zai zama shi ma aure da kayi shi sai ka gane kamar ka ɗau azumi ne na nafila ko na waje na farilla. Ka gane ɗaukan azumin nan kaɗai da kai mujarrada ba baki ba ne, zai hana ko su abubuwa da kan ka ɗau azumin ya halatta a gunka. To shi ma aure, kana aure, ka auro wata da take da ruwa da tsaki, ina kake, me kai, ya kai, kin ɗauko wani da kika ce yana da ruwa da tsaki. So da haka da yawan mata yanzu da maza da suke aure, aure suke mujarradan kawai na ya aure, not knowing cewar me behind wannan alƙawarin da ne. Shi yasa ga lokacin da ma'aiki yake lallasa wasu daga cikin manyan ƙuraisha, yana cewa ku ce la ilaha illallah kalimatan uhaju biha, zan kafa muku hujja da ita ranar gobe kiyama ka ai muku azaba. Sai suke cewa ba za su faɗa ba. Kalma, rabin kalma ne, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ta cika kiya. Amma saboda me? Saboda sun san in suka faɗa sun rushe duk aikin da suka yi a baya, sun karyata iyayensu, kuma sun sauka daga tsarin da suke. To shi ma haka aure yake, haka azumi yake. Da ka ɗauke shi kawai ka shigo ta yarjejeniya ne na kayan da zan yi kaza ba zan kaza ba. Shi yasa na taɓa faɗa a wani tattaunawa, na ce duk wanda bai yi niyyar ɗaukan ɗawainiyar iyali da haƙuri da su ba, to wallahi kai ya aure. Na ce duk wacce take ganin girman kanta da wayewarta ba zai bata ta yi biyayya ba, tana jin ta isa, to wallahi kar ta yi aure. Saboda kina cewa na ya auren, kin compromising wancan abu. Kana cewa ka yi auren, ka yi compromising wancan isar taka. Shine kamanceceniya ta biyu, kaga zai katange ka daga wani abu da da ka isa ka yi shi. Aure da Azumi shine azumi ibada ne, amma yana cikin mafiya wahalar ibada, amma baya wasu wahala saboda mindset ɗinsu.
Azumi.
Wani sai ka ji ya ce ya fi lafiya da azumi.
Sosai.
To haka wani yake cewa in ba shi da iyali, ai matar shi da za ta tafi sai ji kamar gidan ya zama mashi kango.
Ba shi da lafiya.
Kuma in ta da kuji ba kuji ba ce, amma yana da mindset mai kyau. Ko da munna yake sun tafi zai je wani shargalan ko shirme, yana ganin sa a nauyi. Haka wani yake munna watan azumi zai tafi. To shi ma yadda azumi yake da wahala da tarin falaloli, haka aure yake. Idan ka yi haƙuri, a ƙarshe ribar take. Azumi a ina ribar take? A ƙarshe take. Dukka biyo azumi idan ka ɗauke shi da safe, yana yamma na yi, lokutan amsa addu'a suna ƙaruwa, dab da shan ruwa, bayan shan ruwa, tsakar dare. To shi ma haka aure yake. Kana tafiya kana jin tsananin wahalar, kana dirfafa kuma gurin hutun. Azumin yana maka wahala, kana tunkarar gun shan ruwa.
Shan ruwa.
To shi ma haka yake iyalin, in ka taho da su kana jin yana zafin, yana wahala, nauyin yana yawa, suna girman da za su ji kanka idan ka kiyaye. Man la ya da qawla zuru wal amal bi, wanda duk bai ban maganganun banza da ake su ba, Allah baya buƙata. To shi ma wanda bai kula da iyalin ba, ba zai ci ribar iyalin ba. Wanda bai haƙurin da su ba, shi ma haka yake. Ribar tana ƙarshe. Ta farkon pleasure ce da wahala, za gani yunwa ce da kishirwa da rashin kuzari, amma ana shan ruwa, shi zama ake ce shi mai azumi fa yana da farin cikai guda biyu. To daga ciki ba za a sha ruwa, za ka ji daɗi. In ka sha ruwa ka ji yana bi ƙofofin zuciyarka. Wani ya ce ashe yunwa, ashe ƙarfi a ciki yake. Yaro ne azumi ya ga ya galabaita. To duka wannan, to shi ma haka iyali yake. Yadda muka taɓa ba da misali, wani ya je gurin ɗan uwan babar shi da 'ya'yansa sun kai shida.
Da ya gan shi sai ya tashi ya tare shi, ya ce wa'annan fa? Ya ce ‘'ya'yana ne. Ya ce ina babansu? Ce ai babansu ɗaya tana gida. Ce baka taɓa rabuwa? Ya ce sai dattijan ya sa kuka. Ya ce abin da na kasa kenan, na dinga karya azumi na da azahar. Kaga yaran nan su wajen takwas, ba mai uba biyu da suke da uwa Ce yanzu ba sa ƙaunata, ba na ƙaunarsu.
Uwa ɗaya.
Aike yanzu nan gurin sai wanda na lallasa, kuma wallahi inda canji ba zai kawo min ba. Kuma ya ce yanzu gashi na yi tsufan da za a ce ƙila ruji uwara akun fasa, sai dai a ce in koma baya mana, ba zan iya ba. Kuma yanzu ba zan iya gina wani iyalin ba. Wa'inda na aura da kuɗi da ganin na isa, yanzu gashi nan ziyara suke in mutu, na sani. Amma kuma in na kore su kuma ba yadda zan. Ya ce ka gode wa Allah. To haka mai azumi yake, da wanda ya karya da azahar da wanda ya karya da al'asar duk za su je magariba. Wanda ya kai magariba ya tsira, zai ci riba. Wanda ya kakkarya, ya ta kakkarya shi a nan, zai je magariba yana da ya sani. Yadda ake a gida a ce wanda bai azumi ba za a ba shi kunu da sukari ba in an sha ruwa, to haka kai ma haka za ka je, sai dai kaga suna irga riba, balantana kuma a je lahira. Kamar cece ne ya taɓa kuke. Babu wani abu mai karama irin aure. Karamar aure da ta bambanta da ragowar abubuwa, idan ka ɗau gado, rabon gadon ake faɗa. Idan ka ɗauki kasuwanci, shari'a kasuwancin take koyawa. Amma shi aure sura sulungudin Allah subhanahu wa ta'ala ya ware a cikin Alkur'ani ta yi bayani akan rabuwar aure, a talak, saki. In an gaji da auren ma, shari'a tana da ruwa da tsaki ya za ku zauna. Sai kuma saɓani a cikinsa ne za ka ce duk ƙanƙanta an faɗa sai ka ce tsine masa, ke ‘yar wuta ce. Waye gaya maka duk wacce ta saba mijinta a karan farko ta zama ‘yar wuta? Ka san process, ba za ka yi nazarin menene ya kata gurin da take ba. Ka san akan me take zaune, ka san wani irin abu ne. Wani mun tattauna da wani daga cikin masu karɓar waya, da muka tattauna aka faɗi kalar matar, muka yi analysis akan ɗabi'un matan da yadda ta tsinci kanta. Wallahi kafin mu tattauna akan matsalolin nasa mu ba da mafita, sai ya ce malam na gode, sai an jima. Na ce to ai ba mu tattauna. Ya ce ai an warware. Shi da kansa ya gane a yanayin da take, ko shi ne sai ya yi abin da ya fi nata muni. To taran ba a kalla, sai ka ga namiji an ce dan wuta ne, tsinan ya to zai waye gaya ma? An samu a cikin hadisi ne ko asa, matar Abu Sufyan take gaya ma aiki baya wadata mu da abinci, ya ce ku iba gwargwadon buƙata. Me yasa biya mun bari ya tsine ma wanda ya kuntata iyalinsa dan wuta ne? Ɗabi'a sai sani da kuma yadda ya taho. Dukkanmu masu kuskure ne. Me yasa kuskuren zamantakewa sai mu kambama shi, mu lalata alaƙar bayan za ta shafi kowa? Amma ka je kasuwa yau an cuce ka, gobe ka koma, ka yadda ba duka ne macutan ba, akwai arziki a kasuwa. Me yasa a gida dan an kuskure ko an ma ganganci ko an yi gajiya ko an yi ba daidai ba, zaka ga gidan ne, auren ne tsinannu, matan ne mahaukata, maza ne marasa imani? In an ce maka mata na isa dini wal aqal ne, da matarka ake? In an ce miki maza ɗabi'u su kaza, da mijinki ake? Me yasa da aka yabe su baki ce da mijinki ake ba? Me yasa ka muke yawan saka rigar ƙiyayya a jikin masoya? Saboda mun mata ɗinki da zaren zargi. Shi kuma duk abin da aka ɗana da zaren zargi yana wa mai gaskiya ma daidai. Shekarar ki 17, 18, 20 da mijinki, amma har yanzu a gwaji yake, a testing ground yake. Abu kaza yana faruwa yake ce da baka ƙaunata. Shekarar ka 18 kun haifi 'ya'ya shida, wai kuma ka zo kana ganin wai za mu tattauna, malam ba ma zaman lafiya da matata. Tana goyo da wani cikin a jikinta ba, wai ba sa zaman lafiya. Ka yi ɗan gaba da rainin hankali. To waɗannan abubuwan dole sai mun sa farin gilas mun kalle su. Abin da yasa suke mana ciwo da damuwa a zuciya, saboda shedan ya san tasirin iyali a rayuwarmu. So in ya biyo ta inda ya lalata alaƙanmu da iyalinmu, ya san ya rushe mana haula, ya lalata mana rayuwa. Shi yasa sai mun zama gogaggu na gurin gyara matsalar iyali, iya rayuwa da iyali masu matsala. Ba wai mu taƙaita a gurin sai ka samu 100% ba, ko 90 ko 80 ba wannan. Wataran wallahi an fi samun abin da iyali ake samu a iyali a gurin da ba a zaune lafiya.
Wallahi auren da yake cike da issues ba, wallahi an fi rabauta a cikinsa a mafi yawan lokaci. Matar da ta jurewa fitintunin miji da komai, ba ga matar Fir'auna, Allah ya mata alƙawarin gida a aljanna, wace kujewatu za ta wata shiga ba. Wacce Allah ya kuma wa a cikin surar gaba ɗaya ba na Maryam ba ce da ta haifi Annabi Isa, sai da ta ce law mitu qabla hadha kuntu nasiyan, ina ma ta mutu ba yau ba, amma kuma anan ta samu cikakkiyar ɗaukakar ta. Amma waɗanda suka samu annabawa ne mazajen su suka yi musu inuwa. Wa imra'atu Nuhin wa imra'atu Lut kana ta abdaini min ibadina, suna ƙarƙashin inuwar bayan Allah annabawa, fa hanatahuma, kuma daga ƙarshe wuta suka tafi. Faran gina annaba. Ashe ba yanayin da kika samu mijinki, salaharsa ko me take garantin abinki ba. Abin da yake garantiyin rayuwarki, yadda kika fahimci aure, yadda kika saurari masu neman maslaha a gidan aure. In yurida islahan, idan maslaha suke so, Allah ya alkawari ya ce yuwaffiqillahu, Allah zai datar da su. So amma an saka wani bakin gilashi, kowa in ya tashi kawai shari'a yake irin ta alƙalin da kare. Abin da ake gaya mana, kai da matarka ka sani ba kanka farau ba. Saɓani da menene ba kanka farau ba, amma dai daga ƙarshe za ka samu rabo mai girma in kai haƙuri. Kuma wannan aure da na halatta muku, akwai waɗanda suke shan wahalar da tafi wannan ba da sunan aure ba. Ka je ka tambayi wanda ya aje dadiro, da shi da dadiran ya suke, wa yake ganin kuma mutuncin wani, wata nau'in wahala ne kuma ba sa sha, kuma da shi da ita wa yake alfahari da wani, wa yake so wani ya je gurin danginsa, wa yake kuma da yarjejeniya in na mutu wani zai gaje ni, wa yake da fatan sa haɗu gobe kiyama. Amma kuma iya abin da yake mora 1 bisa 10n abin da kai kake mora a gidan aure ne, kuma ya daure wahala. Kama kutuba alal ladina min qablikum. An wajabta wa in baka sharan masallaci ba ma za ka yi ta kasuwa ka kasa ba ciniki. In ma baki ba auren ba, ki tafi dandidin ki gaya ake rayuwar, kuma za ki sharar kasuwa ki kasa kuma ba ciniki. Shi ya saka lallashin da ya kama da iyali da wannan ki. So da haka iyali, yadda kaga azumi Allah ya ce na sani shi kaɗai ya san sakamakon, to su ma haka iyali ribar su su kaɗai Allah ne kaɗai ya san ribar da aka ci. Da yawan wasu sun mutu, an faɗa a cikin gidan aljanna suna ɗaki na ƙasa, Allah zai ɗaukaka darajarsu zuwa mafi ɗaukakar daraja, su ce me ya faru, a ce addu'ar 'ya'yanka ne, ko kuma a ce alƙawarin Allah ne da ya ce zai haɗe zuriyar da zuriya.